قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي، قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم، يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
الحمد لله، صلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ranar Lahadi, watan Ramadan yana da kwana 16, 1446 Hijiriya, kuma yau muna 16 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya haɗa ma wannan majalisi na Sabana Bank domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan jiha mai albarka ta Sokoto, inda muke cikin Suratu Alkahafi, aya ta 98. Mun shiga ta 99, za mu ƙara karanta aya ta 99, kissar Yajuju wa Majuju ƙarshen ta kenan, domin ɗorawa a kan inda muka tsaya. Wata rakna ba'dahum.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
To Allah ya ce wata rakna ba'dahum yawma idin, a wannan rana, ranar da za mu tashi mutane ko kuma ranar da za mu ba wa Yajuju wa Majuju ikon fasa wannan katanga, to sai mu bar ba'dahum, sashen Yajuju wa Majuju, yamuju fi ba'din, suna gauraya da sashen mutane. Tunda su ma Yajuju wa Majujin mutane ne, amma sai ya zama ƙabilun Yajuju wa Majuju za su haɗu da mutane, za su kashe na kashewa, su cinye na cinyewa, su raunana na raunatawa. Ko kuma wasu malaman suka ce wata rakna, sai muka bar Yajuju wa Majuju a cikin wannan shingen da Zulkarnaini ya gina musu katanga, ya muju fi ba'din, tarakna ba'dahum, wani ɓangare na Yajuju wa Majujin ya muju fi ba'din, ba su da inda za je sai dai su ta gauraya da junansu, ba za su iya tsallakowa su haɗu da mutanen wa'yansu yankunan ba, sun kuma kasa fasa wannan katangar. Don haka isu isu suke cin junansu. Wancan tafsiri na farko shine tafsirin da Ibn Kasir da Muhammad al-Amin, Allah ya ji kansu da rahama, suka karkata zuwa gare shi cewa tarakna ba'dahum, muka bar sashen Yajuj wa Majuj a yawma idhin, a ranar da za a fasa wannan katangar, ya muju fi ba'd, za su dinga gauraya da sashen mutane da aljanu. Wancan kuma ɗaya fassarar cewa wa tarakna ba'dahum, za mu bar su Yajuju wa Majujin ya muju fi ba'din, suna gauraya da sashen su, sai zama tarakna ɗin mun ƙyale su tun a baya. Wani fika fi suri, za kuma a zo a yi busa a ƙaho, wanda busa a ƙahon yana nuna mana jim kaɗan bayan Yajuju wa Majuju za a kuma zo a yi busa a ƙaho, wanda a karatunmu tafsirinmu na bara mun yi bayani akan ƙaho da mala'ikan da yake busa a ƙaho da kuma yadda za a yi busa a ƙahon, abinda insha Allah ba mu buƙatar sai mun sake maimaita shi. Wani fika fi suri fa jama'nahum jam'a, sai mu tara su ga baki ɗayansu, da mutanen da aljanin da Yajuju wa Majuju. To wannan busan da za a yi, a kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, Shine busan da za a yi domin tashin mutane baki ɗaya, ba busar da za a yi domin mutuwa ba. Al-imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa al-umam mujmi'atun ala anna allazi yanfukhu fi suri huwa Israfilu alayhi salam. Wanda zai busan an yi ijma'i akan cewa sunansa Israfilu, kamar yadda muka gabatar a karatunmu na baya. Fa jama'nahum jam'a, sai mu tattara su gaba ɗaya a busa na biyu, wanda kuwa busa na biyu ba zai tabbata ba sai bayan busa na farko, kamar yadda Imam al-Alusi ya faɗa, ko Malam Alusi ya faɗa a cikin Ruhul Ma'ani, cewa wannan az-zahir cewa wani fuka fi suri ana nufin annabkhatu thaniya kenan, saboda li'annahu al-munasibu lima ba'du, domin shi ya dace da abin da za a faɗa a gaba cewa fa jama'nahum jama'a, domin busa farko ba tara mutane za a yi ba, kashe mutane, duk wanda ya zama yana da ragowar rai shine zai saura. Wannan busan abu ne na tashin hankali ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad bi sanadin sahih daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta ya zan ƙara jin daɗi kuma in sake a rayuwata bayan mala'ikan da aka umarta da ya busa ƙaho tuni ya yi gama shirinsa tsaf, ya haɗi ƙahon ya sa shi a bakinsa, ya kuma meƙa goshinsa, ya karkatar da kunnensa, kawai jira yake a ce masa busa ya busa. Wannan hadisi da manzo Allah sama ya faɗa ya tayar da hankalin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to ya Rasulullah, yanzu ya zami, me za mu ce? Maza ya ce ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil wa tawakkalna ala Allah rabbina. A ruwayar, wata ruwayar kuma Sufyan yake cewa ai wa ala Allah tawakkalna fa jama'nahum jam'a, sai mu tara su gaba ɗaya. Mun karanta ayoyin da suke nuna cewa Allah zai tara mutane gabaki ɗaya, kamar ayar suratul Waqi'a da kuma wannan ayar da muka huce ta a baya, wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Anan muka tattaro ayoyin da haka ba buƙatar sai mu maimaita su a nan.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Allah ya ce wa aradna, sai kuma mu bujiro da jahannama, wutar jahannama, yawma idin, a wannan rana, lil kafirin, ga kafirai, ardan, bujirowa ta haƙiƙa za su ganta, kamar yadda Allah ya faɗa wa burrizatil jahimu lil ghawina.
وبرزت الجحيم للغاوين.
Kuma Allah ya faɗa a cikin suratul Shura wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azaba.
وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Wa tarahum yu'raduna 'alayha.
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون إليك من طرف خفي.
Allah ya ce wa tara adh-dhalimina, zaka ga azzalimai, lamma ra'aw al'azaba, da suka ga azaba kiri-kiri, ya kuluna, suna cewa hal ila maraddin min sabil, akwai damar a sake da komar da mu duniya ne mu canja tsarin da muka tafi akai mu yi imani. Allah ya ce wata rawum, zaka gan su yu'raduna alaiha, gashi an fito da su gaban jahannama, khashi'ina, gaba ɗaya a firgice a tsorace, min az-zulli, saboda kaskanci, yanzuruna min tarfin khafi, wato da gefen ido ma suke kallo saboda tsabagen kaskanci da wulaƙanta da kuma kunya. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa aradna jahannama yawma idhil lil kafirin arda alladhina kanat a'yunuhum.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Allah ya ce mun bujiro da jahannaman nan ga kafirai, allazina kanat a'yunuhum fi ghita'in, wa'anda dama a duniya idanuwansu a rufe suke, ba sa ganin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, ba sa hankaltar ayoyin, ba sa sa su a cikin zuciyarsu, ba su damu da ayoyin Allah ba. Wa kanu la yastati'una sam'a, sun kasancewa ba su ma da lokacin da za su saurari ayoyin Allah, ba sa iya sauraro. Za su saurari kaɗe-kaɗe, za su saurari labaran duniya, za su saurari labaran kasuwanci, za su saurari abubuwan da suke so saurara, amma ba su da lokacin da su saurari ayoyin Allah subhanahu wataala. La yastati'una sam'a, ba ma sa iya sauraron ayoyin Allah ɗin. To wannan rashin sauraron ayoyin Allah, ko dai saboda abin da Allah ya sanya a cikin Kwakwalansu na wato na rufi, a cikin idanuwansu na rufi, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ala absarihim ghishawa, ba ma sa gani, ko kuma ya zanto saboda iradar su ce ta ba ma sa san su saurari zancen Allah subhanahu wataala din a duniya. Na'am, afa hasibal ladina.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah ya ce afa hasibal ladina kafaru, yanzu kafirai suna zaton an yattakhidhu ibadi min duni awliya'a, cewa za su iya haka nan su riƙi wato bayina kamar Annabi Isa ɗan Maryam ko mala'iku ko ragowa annabawa ko bayan Allah na gari da waliyai, su riƙe su a matsayin iyayen giji, auliya a masu taimakon su, masu jibintar al'amarinsu. A wannan abin da ake nufi a nan, wato su kafirai a tunaninsu hakan za ta yiwu su riƙe su koma bayana kuma sannan in ƙyale su ba sai dai musu komai ba. Ai wala u'aqibuhum iqaban shadidan, kamar yadda Shanqiti ya ce dole ka kaddara wannan. Haka kawai yanzu sai su zo su yi shirka kuma su je lahira su tsira, ba zai yiwu ba. Sai Allah ya ce mai inna a'tadna.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Haƙiƙa mun tanadi wutar jahannama ta zama nan ne masauki ga kafirai. To asali lafazin nuzul, masaukai, wato ana faɗarsa ne idan wurin ya zama wuri ne na hutawa da jin daɗi. To amma a nan tahakkuman, saboda a yi musu izgili da ƙasƙanci da wulaƙanci, to sai ma aka ambaci liyafa da mazauni da masauki a matsayin wurin azaba, kamar yadda yake cewa inna idhil jabbaru bisayfi dhafana ja'alna alqana wal murhafati lahu nuzula. Wa inna, ya ce mu, idhil jabbaru bisayfi dhafana, idan sarki ko gogarma ko mayaƙi mai taurin kai ya ce bari ya kawo mana ziyara ta faɗa, ja'alna alqana, sai mu sanya goron mashi, wal murhafati, da takubba masu rawa, lahu nuzula, da su za mu tarbe su, su ne liyafarsa. To kaga a nan a'tadna lil kafirin jahannama lil kafirin nuzula, haƙiƙa mun tanadi wutar jahannama ta zama nuzulan, wajen wato masauki ga su waɗannan kafiran saboda saɓa wa Allah subhanahu wata'ala da suka yi. Wannan an yi haka ne don a ƙara razana su kuma a sake wato a yi musu abin da Balarabe ke cewa tahakkum, izgilanci kenan. Wa tanbihun ala anna lahum wara'aha min al'azabi ma tastahqiru ma tustahqaru dunahu. Wato ana nuna cewa abin ma kuma da za su tarar a gaba, to wataƙila akwai nau'i na ƙasƙanci da wulaƙanci a ciki. Na'am.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hal nunabbi'ukum, shin ba ma ba ku labari ba, bil aksarina, ga waɗanda suka fi taɓewa a'malan wajen aikata ayyuka, waɗanda suka yi aiki amma kuma ba su ci riba ayyukansu ba? Su waye waɗannan? Allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda gashi sun yi aikin amma kuma gaba ɗaya aikin nasu ya ɓace, gaba ɗaya an neme shi an rasa a rayuwar duniya, saboda ba su yi shi don Allah ba, ba Allah suka nufa da aikin ba, ko kuma sun yi shi a wajen tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da kuka yi shi a wajen tsarin da aka ce maka ka yi, to ba za ka fa'idantu da shi ba. Yanzu da za ka saka kuɗinka ka sai a airtime na Star Times na ₦1000 100 ka je ka loda wa DSTV, ba za ta yi ba, saboda ba shi aka ce ka siya ka sa. Da za ka sai katin Airtel ka ɗora wa MTN, ba zai yi ba. Wani a tsarin ɗan adam kenan na duniya. Dole in kana so, in MTN ne da kai, sai dai ka sai katin MTN. Kuma in ka sai katin MTN ɗin, sai ka bi tsarin da aka ce maka haka ake bi wajen loda kati. Ba za ka saka kati ka samu data ba, sai dai in ka saka kati ka bi kuma yadda ake samun data. To kuma haka Allah ya zuba tsarin rayuwar duniyar nan, kuma shi ma a wajensa haka abin yake. Ba za ka taɓa shiga aljanna ba sai in musulunci ka yi. Ba za a taɓa karɓar musuluncin ka ba sai in koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ka yi. To da haka wanda duk yayi aiki duk ya sha wahala a duniya, to in ya je lahira ba zai samu ladan komai ba in ba mumini ba ne shi. Saboda haka yanzu akwai kafirai da suke ta ayyuka na jin kai da ƙoƙari wajen tabbatar da adalci a duniya. Akwai alƙalin da yanzu wani alƙali da ake nuna shi a America, wani Lord waye, idan ka ga irin adalcin da yake yi wajen hukunci, sai ka tsine wa alƙalanmu da yawa. Ka ga mutum an zo da shi a shari'a, amma ya mu'amalance shi mu'amalar sai ta sa ka kuka saboda irin adalci da ƙoƙarin kamantawa. To amma bai yi imani ba. Allah zai ba shi iya sakamakon aikinsa a duniyan nan, amma an je lahira wuta za shi. Akwai mutanen da za ka gansu a wajen gwagwarmayar tsayawa wajen adalci da kare 'yancin al'umma da tabbatar da adalci da kuma cin halal da taimakon masu buƙata, a haka gaba ɗaya suka ƙarar da rayuwarsu. To in dai ba su ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, to in koma zuwa ga Allah ba su samu komai na ladan aikinsu. Wata rana a gidan Hatim ta zo wajen manzo Allah sallama. Kowa ya san Hatim da kyauta da taimako da nuna tawalu'u da jarumta, duk waƙoƙinsa aka suka tafi. Kuma an yi ijma'i, in ka cire manzo Allah sama a cikin mutane wanda shi na daban ne, ba a taɓa samun wani mutum da ya kai shi kyauta ba. Har kyauta ma ta zama ta haɗu da sunansa. Don haka idan mutum ya yi maka abu sai ka ce ai wannan hatimanci ne, ma'ana kyauta ce irin ta Hatim, judun hatimiyun, Hatimu Ta'i kenan. In ya rage masa saura taguwa ɗaya wacce ita ce za ta haihu ta haifan masa taguwa a tatsi nono, in ba ya zo in aka rasa abin da za a kama ba sai a yanka masa ita. Amma duk da haka bai riski musulunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi, mahaifina wannan alheran da yayi da abubuwan da ya da kai komo ɗin nan zai amfana da shi a ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu ce ai tun da yake bai taɓa cewa rabbi ighfir li khati'ati yawma yub'asun, bai taɓa faɗan haka ba. Da haka shi aiki na alkhairi in ka yi shi ma sai in Allah kaiwa, kuma sai in kai musulmi ne, kuma sai in ka yi shi a irin sigar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Da za ka tashi ka yi sallah raka'a 1000 amma baka kalli alƙibla ba, sai ka kalli wani wajen kuma da gangan ka bar alƙibla, saboda kai kana ganin cewa ita alƙiblar ba ita ya kamata ka kalla ba, ko za ka iya kallanta ka kalli wani waje. Ƙarshe ma dai sai dai Allah ya maka uquba saboda ka khalafa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma duk yawan aikin da kai Allah ba zai karɓe shi ba. Da haka idan Allah ya yi umarni ko shari'a ta yi umarni a yi abu, to yin sa ibada ne, amma ba zai zama ibada karɓaɓɓiya ba sai an yi shi a tsarin da shari'a ta ce a yi. Akwai ayyukan da shari'a take ba da adadin yin su, kamar misali sunanin rawatib, an faɗi sallolin da ake yin sunna kafin su da waɗanda ake yin sunna bayan su. Akwai waɗanda ba a ce ana yin sunna kafin su ba. To da za ka zo ka yi da sunan sunna irin wacce ba a ce a yi a wannan lokacin ba, ba za a duba cewa ibadar taka mai kyau ba ce, za a duba kawai kayi abin da ba a saka ba. Saboda in taƙamarka shine ka nemi kusanci da Allah, to wanda ike nuna hanyar bai ce a yi wannan ba, kuma kai dai ka san baka fi shi san Allah ba, baka fi shi sanin Allah, baka fi shi sanin ya kamata. Akwai aikin da ake ba da adadi, adadin da manzo Allah sallama yake karanta bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i a matsayin zikirin safa da maraice uku uku ne.
Da za ka zo ka ce to kai kana ganin cewa uku ta yi kaɗan, to abin da kake nuna Annabi sama ya yi abin da kaɗan ne. Kai yanzu gashi ka zo da wani tunani da ya fi wannan, sai ka ƙara ka ce to kai bari ka yi so 100 ko so 300 ma ya mafi. To a lokacin ba za a karɓi aikinka ba. Imam Malik ya ga wani mutum ya shirya tsaf a haramin Madina, ya saka ihraminsa, ya yi harama zai tafi Makka. Imam Malik ya ce masa, me kenan nake ganin kana? Ya ce harama ne zan tafi Makka. Ya ce kuma umarar za ka? Ya ce to ai ba a nan ake ɗauka harama ba, ai a Zulhulaifa ake ɗauka. Sai ce to ai nan ya fi Zulhulaifan daraja, nan fa masallacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ai Annabi sama ya san da wannan amma ya tafi Zulhulaifa. Sai ce kai dai Maliku dan Allah, dan fa inna ma hiya amyalun zittuha, dan taki ne kaɗan daga nan ina nan ina Zulhulaifa, bai fi tafiyar kilomita 10 ba ko 9. Sai ce wallahi in baka je inda Annabi ya ba Allah ba zai karɓa. Saboda haka faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Ko rake za mu zo wannan aya, alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsibuna, aw ta qira'a yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Duk aikin da zaka yi sai ka yi shi akan addinin musulunci, ko kuma ka yi shi kuma sannan ka yi shi akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai aikin da ake ba da hai'a da za a yi, ga yanayin yadda za a yi. Umara abin da aka ce mana shine a ɗawafin farko da na biyu da na uku a ɗawaful qudum mu fito da kafaɗanmu waje mu maza, kuma mu yi sassarfa mu tafi da sauri. Amma ba a ce mana mu yi a wani huɗu da na biyar da na shida da na bakwai ba, kuma ba a ce mana mu yi a ɗawaful ifada ba, kuma ba a ce mana mu yi a ɗawafin nafila ba. Abinda aka ce mana a ɗawafin farko guda uku. To idan ka ga mutum ya fito da wannan, yawanci bai sani ba ne, shi ya zaci kawai shaida ce ta ɗawafi. In ka ce masa algabar ta malam ɗan gyara, ai asali nan larura ce take sa mutum ya fito da nan ɗinsa, saboda ai bai kamata ba a matsayin ka na namiji, in dai ba buƙatuwa kake zuwa haka ba, duk da cewa baya cikin al'auran namiji, amma dai bai kamata ba. Wani sai ya ce kai ina ruwanka, ni ka bar ni a haka. Sai ce to ai manzo Allah sama ba haka ya ce shi dai yadda yake so haka zai, ai malaman sa haka suke, ai haka wasu ana yin haka. Idan manzo Allah sama ya idar da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, farkon abin da yake cewa astaghfirullah, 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 kamar da ke cikin hadisin Sauban da hadisin Aisha, Allahumma anta salamu minka salam, tabarakta zal jalali ko tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ko Allah sai ya ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, hadisin Mu'az inda Abi Dawud. La ilaha illallah la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-sana'u al-hasan, hadisin Mughira. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jadd, hadisin Mughira. Sai subhanallahi, sai walhamdulillah, sai wallahu akbar 33. To sai wani ya zo ya ce shi kuma ba haka zai yi ba, yana so ya kusanci Allah, amma shi yana ganin idan aka idar da sallar nan kawai bari ya yi salati 10 ga Annabi. Sai ce salati 10 ga Annabi yana da kyau fa, ibada ce mai matuƙar tsada, amma mahallin ta ka baro shi a tahiya. Sai ce a salatin annabin har wani mahalli ne da shi. Sai ce to ai duk kaunarka da Annabi baka musu Abubakar su Umar ba. Aisha dai ita ce matarsa ko Sauban kuma bawansa ne bararre, ga abin da suka ce manzo Allah yana yi. To in kai ka dage cewa kai ka san na annabin amma ba za ka yi na annabin ba, na wani za ka yi, wallahi za ka yi asara. Ba zai yiwu ba. Manzo Allah sama ya zo da nasa, kai kuma ka zo da naka. To duk abin da ya shafi ibada tsantsa Allah ba zai karɓa ba sai ka yi shi da ikhlasi, ka yi shi dan Allah, kuma sai ya zama yana cikin da'irar a shari'ar musulunci, kuma sai ka yi shi bisa tsari na koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya shafi rayuwa da abin da ya shafi hanyoyin isa zuwa ga ibada, hanyoyin isa zuwa ga ibada abubuwa ne da Allah yake ba da lada a kansu, amma kuma shari'a sai ta ƙyale su, bata shiga a ko'ina ta kanka ne ta nuna maka yadda za ka yi ba, saboda larurar bambanci na garuruwa, bambanci na yanayi, bambanci na dama, bambanci na zamani. Sai ya zama hanyoyin isa zuwa ga ibada shari'a ta yi shiru, ta dai ce in ka kyautata bin hanyar za ka samu lada. Misali zuwa Maka, yin aikin hajjin shine tilas, kuma shine aka tanadar wa lada.
Amma kai dai abin da ake so ka je hajji, a mota za ka, a jirgi za ka, a jaki za ka, a kumbo a holo za ka, duk abin da za ka je dai wannan ya danganta da abin da kai ka samu da kuma abin da aka samu a zamaninku da kuma damar da kake da ita. Akwai wanda ai ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin jirgin, illa iyaka in daga nan arewacin Najeriya yake, duk inda zai je ya samu mota ta kai shi Borno. Daga Borno a bitan Ngala a shiga ina ne har a fada Ndammaina. Daga nan kuma a tsaya ɗan ƙara samun abin da za a samu a tafi a bis ta Jinaina har waye har Darfur har ina ne har Port Sudan. Wataƙila daga nan ma a zauna a yi abin da za a yi, a hau jirgin ruwa kuma a ƙarasa a sauka a Jidda. Wata ran ana tafa da raƙumi, in yau ta yi yau a siyar da raƙumin, a canja yanayi na tafiya, a ɗan tsaya a yi kwadago, a yi sana'a, a sake samun kuɗi, a sai wani abin hawan, wani wajen ma a tsaya a yi aure, a tashi a tafi haka dai. To kaga ai shari'a bata ce maka dole haka za ka yi ba. Wanda kuma shi dama kwata-kwata ma a Aziziya yake ta Makka, Aziziya tana cikin harami. Shi kan in ya tashi hajjin ma kawai ba ma zai ma tashi fita ba ma tukunna, in ya ga dama ma ko Mina ba zai je ba, sai ranar Arfa kawai ku haɗu da shi a Arfa, da ƙafarsa kuma zai fito ya tafi, ba sai ya hau abun hawa ba. Daga nan in ya ga dama zai taka ya kai Arfa, in an gama daga Arfa ya huce Mina, ya je Hema ya kwanan Hema kwana ɗaya, ya zo Muzdalifa ya kwana, ya dawo Hema ya kwana, an gama kawai ya zo ya dawafinsa dawaful ifada, ya dawo gida ya ci gaba da sabgoginsa. Kaga shi inda aka saka wata ka'ida shi sai ya wahala. Shi za su ce hatta ahlu makkata min Makka. To da haka in wasila ce ta tafiya, wanda ya hau jirgi kuma yana damar da zai hau jirgi ne, wani ma sai ya yi transit. Akwai wanda ba zai samu jirgi direct daga inda yake zuwa har ya sauka ba, wataƙila sai ya hau wani jirgin ya sauka a wani, ya ƙara hawa wani, ya hau wani. To wannan shari'a ba ta shiga ta kanka ne ba, sai ta ƙyale ku. Amma ka fidda kuɗinka ka hau jirgi don ka isa zuwa ga waccan ibadar, Allah zai baka lada na aikin isa zuwa ga ibada. Wanda ya tafi a ƙafa sai Allah ya bashi ladan tafiya a ƙafa. Shari'a ta ce a yi kiran sallah. Kiran sallan nan ana yin sa ne da baka. Manufarsa shine don a isarwa da mutane saƙon cewa lokacin sallah ya yi. To shikenan, yau da gobe mutane suna ƙara faɗaɗa, suna ƙara faɗaɗa, suna ƙara faɗaɗa, sai aka kai wani jallin da ana da buƙatar wani sautin mai ƙarfin da zai fi ƙarfin sautin mutum wanda zai isarwa da mutane. Sai aka duba aka ga shari'a ma takan yi advancing ɗin abu irin wannan. Kuma shari'ar kiran sallar shine shari'a, hanyar da za a bi a kiran sallar kuma wannan maslaha ce. Ita kuma maslaha mursala ce, a sake take, kowa i duba abin da ba saɓan Allah ba, i bi hanyar da zai isa zuwa ga ibadarsa. Shikenan ƙarshe yau da gobe, yau da gobe, sai technology ya kawo wani abu wanda in an yi magana za a ji daga nesa. Sai ga dama ita shari'a so take yi a jiyo daga nesa. Sai kuma ga ba a samu wani abu a shari'a da ya ce kar a yi amfani da irin wannan abun ba, sai aka yi. To kaka ce min shi kuma bid'a ne, a shi ba bid'a ba ne, domin shi ya shiga cikin wasa'il ne. In ka ce to ai lokacin annabi bai ba, sai mu ce to ai a lokacin ba buƙatarsa, domin ita kanta buƙata tana ɗaya daga cikin dalilai na yin addini ko na yin abu. To lokacin annabi sallallahu alaihi mutanen nawa ne ba su da buƙatar sai an sa musu mukabbir. Sannan abu na biyu kuma, ita kanta wannan ɗin babu ita a lokacin annabi sallallahu alaihi, ballantana a yi maganar ya kamata a yi ta ko ba a yi, bai kamata a yi ba. Saboda haka in ka ce min to ai kai ma ka yi bid'a, gashi kana da abun magana, sai in ce maka to shikenan. Me yasa ka ce min na yi bid'a? Ka ce saboda ni ma ka ce na yi bid'a abu kaza. In ce to mu ɗauko naka, kai naka abun ne ibada, ni kuma abin da nan yana kai ni ne zuwa ga ibada. Kaga tun farko mun samu bambanci ko? Kai naka ibada ne, wata sallah ce ka zo da ita, ka ce in an yi za a shiga aljanna, muka ce annabi bai yi ta ba sallallahu alaihi wasallam, kuma bai ce a yi ta ba, kuma ba mu samu wani abu da muka fahimta a maganarsa na cewa ya ƙyale a yi irin ta ba. Haka ne? Eh. To ni kuma nawa ba lasfika ce ibada ba, dan lasfika yanzu in ba wuta ma za mu iya ajiye ta mu da baka, ko ba haka ba ne? Abinda muka ce shine kai naka aikin ne ibada, mu kuma aikin ne yake raka mu mu yi ibada. Sannan abu na biyu kuma, a kai sallar nan da kace in an yi za a samu lada ko za a shiga aljanna, Shin akwai ta a lokacin, akwai sallah a lokacin Annabi sama ko babu? Ko ya ƙi ko ya san zai ce akwai sallah. Akwai buƙatar samun lada ko babu? Akwai buƙatar samun lada. To me ya hana a yi sallar tunda akwai ta, akwai buƙatar samun lada? Saboda ba addini ba ce irin wannan ɗin. Da addini ce to da an yi. Ni kuma an ka tambaye ni me ya hana a yi amfani da wannan abun maganar, sai in ce saboda a lokacin ba a da buƙatuwa zuwa gare ta. Da haka wannan shine mani. Kai kuma akwai al-muqtadi, akwai abin da zai hukunta a yi abin naka da addini ne. An gane ko? To don haka wajibi ne mu lura mu kula da kyau sosai. In ya zai ce to kai lokacin manzo Allah ya sa babbar riga, wace ita babbar riga ai al'ada ce. Ita kuma al'ada ba ta cikin zawabi na biɗa. Ita al'ada kawai ka kiyaye ka'idojin da shari'a ta bayar. Kar ka sa libasu shuhura, kar ka saka kaya masu launi kaza da manzo Allah ya hana, kar ka sa su su ja ƙasa, kar kai kaza. Amma batun in ma insha Allah aka shigo da wani abun ma daban na style ɗin kaya, in ka ga da sansa, amma shari'a bata zo ta iyakance muku ta ce da abu kaza da abu kaza da abu kaza suke sawa a haddace Qur'ani. Amma in kuka gano cewa abu kaza yana sa mutane su haddace Qur'ani, kuma tajriba ta nuna hakan, to shikenan sai a yi shi dan albarkacin hadda Qur'ani. Kuma in aka gama zai iya kai mutane zuwa ga wani abu, sai a fasa yin sa, tunda ba Allah ne ce dole sai shi ba, sai a nemi wani abu. Saboda haka ni yanzu aka rushe musabaka ai ba a cutar da ni ba, ina da wasu hanyoyin daban-daban. Kai ko yanzu in na rushe biɗa ka gama yawo, shikenan ka daina komai da komai, sai ka koma ka zauna. To amma abin da yasa da ake ta da jijiyoyin wuya saboda a samu a tsira a tsaya akan tafarki. Abin da manzo Allah ya zo da shi fa tilas shi za a bi fa. Wallahi in baka bi shi ba to za ka yi ta aiki a duniya ka koma zuwa ga Allah ba ruwan Allah da kai. Kuma in ka duba tanaqud na mutanen da suke nacewa biɗa, musamman biɗa a aiki, ita fu sharrin bid'ar yanzu shine haɗawa ake tsakanin biɗa a aƙida da biɗa a aiki. Amma 'yan biɗa farko galibin su an soke su ne saboda biɗa a aƙida, amma zaka zo ka tarar da sallar su irin ta kowa ce, sa tufafin su irin na kowa ne, maganganun su irin na kowa ne, amma aƙidar su ce ta gurɓace. Mu kuma yanzu sai aka ɗauko gurɓacewar aƙida kuma sai aka ƙara da kuma janyewa daga tsari na ibadar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kuma haɗari ne ƙwarai da gaske. Shi yasa nan Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul hal, yake cewa qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala, yanzu bana gaya muku waɗanda suka fi kowa asarar ayyuka ba. To su ne alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, wanda daga baki ɗaya ayyukansu ya ɓace a duniya, in an je lahira sai a neme shi a rasa. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, waɗanda su ne suke zaton kuma wai suna yin aiki, suna yin kyakkyawan aiki. Wasu daga cikin magabata suka ce waɗannan mutanen ba kowa ba ne ba illa 'yan haruriya, 'yan khawarij kenan, waɗanda suka yi fito na fito da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka yi tsageranci, suke kashe musulmai, kuma su a tunaninsu wai yin hakan da suke yi wai suna samun kusanci ne zuwa ga Ubangiji. To sai dai wannan ayat ta sauka a Makka, su kuma 'yan haruriya sai a Madina aka same su, sai ma bayan manzo Allah sallallahu alaihi yayi wafati, Abubakar da Umar da Usman duka sun yi wafati, lokacin Sayyidina Ali suka bayyana. To magana mafi inganci shine ayar amma ce ta haɗar da dukkan wani ɗan biɗa, dukkan wani kafiri, ba Yahude ne ko Kirista ne shi, ko ma waye wanda yake da'awa da taƙamar kusantar Ubangiji ba ta hanyar addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sai Allah ya ce mai ula'ika.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Ula'ika, wayannan wayanda ake faɗan sun yi asara ayyukan nasu, su ne alladhina kafaru bi ayati rabbihim, su ne wayanda suke kafircewa hujjoji da Ubangiji ya saukar da dalilai da suka zo a cikin Alkur'ani da sunna akan cewa ga yadda al'amura suke, su kuma sai su ƙeƙashe, su ƙibin Qur'ani ko su ƙibin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka ƙaryata da tashin alƙiyama. An yi maganar azabar kabari su ta izgili da ita, suna cewa wata kotu ce za a yi a cikin kabari mai kaza mai kaza mai kaza. To ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum, dan haka sai ayyukan su gaba ɗaya suka lalace. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ranar alqiyama ba za mu taɓa nauyaya ma'aunin su ba. Idan aka zo aka zuba wannan ayyukan da suke zaton kyawawan ayyuka ne ranar alkiyama aka ɗora su akan sikeli, to sikelin ko tsayawa ba zai ba, saboda zai ji ba komai a ciki. Sikelin su da zai yi nauyi shine sikelin miyagun ayyukansu. Wannan shine tafsirin da da yawa daga cikin malamai suka tafi a kai. Bi ma'ana zai zama ba su da, za a ɗora ayyukan nasu a sikeli, amma kuma gaba ɗaya kwarjinin ayyukan nasu zai tafi gaba ɗaya, saboda sun riga sun yi shi ba a tsarin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ba. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Wasu ko malaman suka ce, kamar yadda Muhammad, Allah ya ci kansa da rama, Muhammad al-Amin yake cewa akwai magana yawa. Magana ta farko daga cikin maganganun, laisa lahum hasanatun ukhra, ai dalla fil hayati gaba ɗaya a duniya, an tafi lahira ina ma abin da za a dora akan sikelin kyawun ayyukan babu shi. Lam yakul lahum illa sayyi'at, ba su da aikin komai sai munanan ayyuka kawai. Saboda haka khaffat mawazinuhu, shi bai shi din za ga gaba ɗaya ma'aunansa na kyawawan ayyuka sun zama ba komai a ciki. Wannan ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi kenan. Wasu kuma suka ce a fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, a ranar alkiyama ba za su tashi da wata kima ba, ai la qadara lahum inda Allah. Domin akan ce mutum yana da wazani, bi ma'ana yana da matsayi da daraja. To saboda me za su shiga wuta? Sayadkhuluna jahannama dakhirina, a kaskance za su shiga a wulakance. Haka Allah ce qul na'am wa antum dakhiruna, kace haka ne, kuna a halin kasancewa ku kaskantattu wulakantattu. In sun shiga wutan ma Allah zai ce musu ikhsa'u fiha wa la tukallimu.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
To shine ma'anar fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana, ba za mu ba su wata daraja kuya take ba a gaban mutane ran alkiyama. Sai ga mutum yana da jama'a a duniya, yana jin ya isa shi wani ne, amma an zo alkiyama an yi banza da shi, an yi cakulatan bangaro da shi, kuma an ɗora masa waɗansu abubuwa da za su nuna cewa ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. Wannan zai iya tsabbaka akan masu riya wanda suke yin abu dan a sani, yan san a sani. Maza Rasul sallama cikin hadisin Muslim yake cewa yu'ta bil alimi yawmal qiyamati, za a zo da malami masani ranar alkiyama, in aka ci kukuye shi fayul kafin na, sai a danna shi a cikin wuta, fatan daliku aktabuhu, sai gaba ɗaya kayan cikinsa su zazzago, fa yaduru haulaha, kaga yana kewaye kayan cikin kama yaduru alhimaru haula raha, kamar yadda wato jaki yake kewaye irin injin nan na matsar rake ko kuma injin niƙa na da wanda ake yin niƙa da shi, ana sawa jaki igiyar tana yana jan igiyar, ita kuma igiyar an ɗaura mata dutse tana motsa dutsen. To kamar yadda kaga jaki yana yin haka, shi ma haka. Sai yan wuta su taru su ta cewa mamakin ka, kai ba kai ne a duniya kake cewa ai kaza ba, kake cewa ai kaza, kake cewa kar ai kaza. Sai ce ai ina cewa ai din amma ba na yi, ina cewa kar ai kuma ina yi. To kaga wannan yayi aiki, gashi yayi aikin da'awa amma kuma bai yi dan Allah ba. In ya keɓance tsakaninsa da Ubangiji kuma sai ya aikata mummunan aiki. Haka manzo Allah sama yake cewa akwai mutanen da na san su tun a duniya, za su zo gaban Allah ranar alkiyama da ayyuka ka amsali jibali tihamata bid, kamar yadda ka san wato farare tas kamar duwatsu irin na garin Tihama, yankin bakin teku kenan, wuraren Jidda da sauransu. Sai ce amma suna zuwa gaban Ubangiji sai Allah ya mai da aikin ya zama haba'an mansura. Sai aka ce su waye wa'annan ya Rasulullahi, ga ya mana su dan mu gane. Sai ce su ne wa'anda ga su dai a zahiri kuna ganin su ba su da matsala, amma in suka keɓe suka samu wani Wata alfarma ta Ubangiji, sai sun keta alfarma Ubangiji sun yi sabo. Da kuma mutanen da suke da karatu, wasu kuma suke da kuɗi, wasu kuma suke da ƙarfi da jarumta. Wancan mai karatu ya je ya yi karatunsa ya karantar, wannan mai kuɗi ya ba da dukiyarsa, wannan mai jarumta ya je ya yi jihadi, amma sai a zo ranar alkiyama ya zama gaba ɗaya ba su da ladan aikin nasu, sai Ubangiji ya sa su a wuta. Sai wannan ce, ya Ubangiji, na yi karatu na karanta, sai a ce kayi ne don a ce maka malami. Wannan kuma ce, ya Ubangiji, ai ni ma na bayar da dukiyata, sai a ce ka bayar ne don a ce maka mai kyauta, kuma an faɗa. Wannan kuma ya ce, ya Ubangiji, na yi jihadi, a ce kayi ne don a ce maka jarumi, kuma an faɗa. Wannan duk suna cikin alladhina khasiru anfusahum fil hayati, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihim. Ta yaya ka kafirce da liqa'i rabbika? Ko dai a zahiri, ko kuma ka ƙi ka yi aikin da za ka tsira ranar haɗuwa da Ubangijin, ko da ka san za a haɗu da Ubangijin, kai kana ganin kamar an haɗu da shi babu wata damuwa. To shi yasa Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, zalika jazaohum jahannam. Na'am.
Muna karanta.
Zalika jazaohum jahannam. Allah ya ce to kamar haka ne za mu ba su sakamakon su ya zama wutar jahannama, bima kafaru, ai bi kufrihim, saboda kafircin su da kuma butulcewa Ubangiji subhanahu wataala da suka yi. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, kuma sa'an nan sun riƙi ayati, wato ayoyina waɗanda na saukar wa manzannina, wa rusuli, kuma sun riƙi manzannin nawa, huzwan ko huz'an, sun riƙe su sun zama wato abin izgili. Ba su mai da Allah subhanahu wata'ala a bakin komai ba, ba su girmama Ubangiji ba, ba su mutunta Ubangiji ba. Har ma idan aka ja kunnen su akan cewa abu kaza da kuke yi ba daidai ba ne ba, sai ma su mayar da abin ya zama tsokana da izgili da cin mutunci, kamar yadda da yawa waɗanda suka nutse a cikin bid'a suke wa masu wa'azi da Ahlus sunna. Kaji ana kwatanta maganar mutum, ana tsokanarsa, ana nuna cewa shi ba gidaje ne. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Allah ya ce innal ladhina amanu, amma lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka nagari, wanda mun kawo muku a karatunmu na baya, karatuttukanmu na baya, cewa imani kadai ba zai isa ba sai ka tashi kayi aiki, kuma aikin ba Allah ba zai karɓa ba sai ya zama nagari. To wanda duk suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, to lalle aljannar firdausi ta kasance ita ce masaukinsu. A karatunmu na bara mun yi bayani akan aljannu a jannatul firdaus. An kira ta da suna alfirdaus ne saboda yawan abubuwan da ke cikinta na banƙaye da kuma yawan wato ainihin irin ganyayyaki a cikinta. Wasu suka ce asali alfirdaus da yaren Rumanci ana nufin albustanul wasi'u, wato gona wacce take mai faɗi, wacce take da nau'o'i daban-daban na dangogi na kayan marmari a cikinta. To a ita wannan ɗaya daga cikin ƙofofi ne da ake shigar aljanna ta ciki. To su aljannatan akwai waɗanda suke can ƙololuwar sama, akwai kuma waɗanda suke biye da su. Aljanna ta take ƙololuwar sama kuma a zagaye take da ragowar aljannatai, su ne a wato ita ce ake kiranta jannatul firdaus, wanda a nan annabawa suke, a cikinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake, wanda a nan ne Allah subhanahu wataala ya tanadar wa waɗanda suka yi aiki nagari, suka yi imani nagari. Manzo Allah subhanahu ke cewa idan za ku roƙi Allah aljanna, to ku roƙe shi firdausi, domin ita wannan aljanna firdausin ita ce mafi daraja a cikin aljannatai. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah ta Allah ya kare da a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa inna fil jannati mi'ata darajatin, aljanna tana da matakai matakai, darajoji 100, a'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilillah. Allah ya tanadi wa'annan darajojin ga masu jihadi fi sabilillah, ma bainar darajatayn, tsakanin daraja ta ɗaya da ta zuwa ta biyu, Kama bainas sama'i wal ard, tazararsu kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Fa idza sa'altumullaha, idan za ku roƙi Allah, fas'aluhu al-firdausa, ku roƙi Allah aljanna firdausi, fa innahu awsatul jannati, domin ita ce mafi zaɓuwa a cikin aljanna. Awsat ay akhyar, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata ay khiyaran udula. Ko kuma awsat ita ce a tsakiyar aljannatan, wa a'lal janna, kuma ita ce daraja ta ƙarshe a aljanna, wa fawqahu arshur Rahman, ko a can saman aljanna daga ita sai al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala, wa minhu tafajjaru anharul janna, daga nan ne ma gaba ɗaya ƙoraman aljanna ruwan su yake bulbulowa. Allah ka sa mu a cikin aljanna firdaus, khalidina fiha.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah ya ce khalidina fiha, idan suka shiga a cikin aljanna wato za su dawwama fiha a cikin aljanna. Wannan shine mafi abin jin daɗi a aljanna, in an shiga ba a fitowa. Wa ma hum anha bi mukhrajina, ba za a fito da su ba, kuma kai ma ba za ma a baka in an baka zaɓi ma ba za ka fita ba, domin mutuwar da ake tsoro an riga an yanka ta gaba ɗaya. Za a ce ya ahlul jannati khuludun fala maut, wannan rayuwa rayuwa ce ta dawwama, ba za ku taɓa mutuwa ba. To khalidina fiha ay labisina fil jannati fi fil jannati abadan la yabghuna anha hiwala, su ma ba za su taɓa neman a canja musu wani waje ba, saboda daɗin da suke ciki na yau ya fi na jiya, na gobe kuma ya fi na yau. Kowane irin nau'i na daɗi, jin daɗi na zuci, jin daɗin abin da hancinsu zai shaƙa, jin daɗin abin da idanunsu zai gani, da abin da hannunsu zai taɓa, da abin da za su ci, da kwanciyar da za su yi, da mu'amalar da za su yi. ‘Yan aljanna duk abin da suke so Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu a cikin aljanna, ya ishe ta alfahari. Almanzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji yana cewa a'adattu li ibadi, na tanadar wa bayina a ranar alkiyama ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ba wani mutum da ya taba gani, ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya ma bata, zuciyar dan adam ma bata taba darsawa ta gano hakikanin abin da aljanna ta kunsa ba. Na'am.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
To hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, Imam Tirmidhi da Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra da Imam Ahmad suka rawaito bi isnadin hasanun sahihun gharibun, kamar da Imam Tirmidhi ya faɗa. Al-Imam Ibn Hibban ya rawaice shi da Imam Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, Al-Hafiz Ibn Daqiq Al-Eid ya inganta hadisin a cikin Al-Iqtirah, ikhtisar da yau muqaddimar Ibn Salah. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare shi, yace cewa Qurayshawa suka zo suka ce da manzo Allah sallama, Qurayshawa suka zo wajen Yahudawa suka ce musu, ku ne kuke da ilimi, ku ba mu satar amsar abin da zamu je mu tambayi wannan mutumin. Suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce to ku je ku yi masa tambaya game da rai, ya ba ku bayani akan ruhi. Sai Allah ya saukar da aya cikin suratul Isra wacce muka karanta. Sai suka ce to da suka ji wannan ƙalu, sai suka ce utina ilman kathiran, to mun dai ji, amma ka sani cewa mu Allah ya ba mu ilimi, tunda a ciki Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, sai ya ce mu ko ilimin da Allah ya ba mu da yawa. To sai Allah ya saukar da wannan aya, kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, law kana al-bahru, da a ce tekunan da ake da su na duniya baki ɗaya, wannan an ce albaharu ne don a kai ƙarshe, kuma kun san matakan da muke da su. Farko muna da manya-manyan tekuna wanda su ne ake kiransu a oceans, su ne da larabci muke kiransu al-muhitat, wanda suke kewaye da duniya, kamar irin su Pacific da Atlantic da Indian. To daga su kuma, to kuma muna da bihar, su kuma su ake kira sea, SEA, su kuma su ne kamar jelar wannan muhitat ɗin. Ko kamar yadda muka faɗa cewa Kogi na Baharul Rum da muke cewa kaman wata jela ce ta Mediterranean Sea, shi kuma kaman wani yanki ne na Atlantic Ocean. To kaga mataki-mataki ne ko? To su kansu kogunan, daga teku sai kogi, su kansu kogunan matakai-matakai ne. To bayan su kuma sai manya-manyan tafkuna, wanda su kuma su ake kira lake. Bayan su kuma sai manya-manyan, wato su ma ana ce musu koguna, amma girman su ana ce musu rivers da turanci. Su kuma ƙasa suke da wa'annan irin wa'anda nan muke da su. Su ma kuma akwai manya-manyan ruwa-ruwan da suke kai musu ruwa. To da za ka tara su gaba ɗaya, aka ce albahar musamman bahar, kowanne da seas, da sea, da ocean, da rivers, da lakes, da duk wani abu da ka sani wanda ruwa yake taruwa da ka sani, to da za a tara su. Kullau kana albahar, da za a ce ko tekuna gaba ɗaya da koguna da ƙoramai su zama midadan, abin rubutu ne, su zama abin rubutu ne, ya zama za a dinga sanya alƙalami a ciki ana dangwalowa, likalimati rabbi, wato da za a dinga rubuta kalmomin Ubangiji wanda shine ilimin Ubangiji. Na'am, za mu iya cewa tawada, tunda ita ce a adat ɗin da ake yin rubutu da ita. To in akwai wani abu ma da ake rubutu da shi bayan tawada, to don haka shi yasa muka ce abin rubutu ya zama ismun jami'i ne da dukkan abin da ake iya dangwala a yi rubutu, domin akwai abin da ba tawada ba ce. Yambari ai daban yake da tawada, ko? Ko yambari tawada ne? Gardawa sun san yambari ko? Da shi ake rubutun Alkur'ani, da yi ana wasali da ita. Za ga in ka samu holama, in za ka rubuta bara ko wani hatimi, ya za ga wasu ana yi musu da wani wata kala kala ko? Ita wannan ba tawada ake ce mata ba, yambari ake ce masa. To dukkan su gaba ɗaya a ce wato tekunan sun zama su ne ruwan da za a dangwalo a matsayin tawada ko yambari ko wani abu da za a dangwala a yi rubutu, li kalimati rabbi lanafidal bahar. To daga baki ɗaya tekunan sai sun ƙare gaba ɗaya, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangiji na su ƙare, saboda kalmomin ba su da iyaka, ba su da geji. To alkalimat ɗin nan ya haɗar da alkalimatul kauniya wa shar'iyya. A iya duniyar ma kaɗai, a iya halittar Allah, a ce a ɗauki tekuna a yi ta rubutawa, wallahi ba za su ƙare. Domin a iya a ce kawai a ƙare da iya halittar da ake iya ganinta da ido, wacce take visible, banda microbat, microorganisms. Akwai duniyar da guda ɗaya ma in ka shige ta ita kaɗai ta fi wannan duniyar, kuma tana nan a muhit ɗin namu, kuma ba mu san da ita ba. To kuma da alkalimatu shar'iyya, kalmomin Allah na shari'a, lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. To inda ta ƙare, mu sake zuwa da wata tawadar, mu sake zuwa da wata tawadar, mu sake zuwa da wata tawadar, ai ta zuwa da ita tana karewa, sai dai tawadar ta ta karewa, amma kalmomin Allah ba za su kare. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Luqman, walau anna ma fil ardi min shajaratin
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله لطيف خبير.
Inna Allah azizun Hakim. Allah ya ce
إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, da dukkan abin da ke cikin duniyan nan na bishiyu, na itatuwa, a ce a mai da su su zama alkalami, wal bahru yamudduhu, sannan sai kuma tekun duniyan nan gaba ɗaya ita kuma ta zo ta zama tawwada. To in tawadar ta ƙare, min ba'dihi sab'atu abhurin, a sake kawo ninkin ta so bakwai, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah na shari'a da na halitta ba za su ƙare. Inna Allah azizun Hakim, hakika Allah mabuwayi ne kuma gwani ne a cikin aikinsa. Sai Allah ya ce qul inna ma ana
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna ma ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kamar ku, bani Adama ne, an haife ni kuma akwai ranar da zan koma zuwa ga mahaliccina. Kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mini wa'yansu abubuwa na larurori na ɗan adam. Ina da iyaye kuma iyayena suna da ƴan uwa, kuma ni ma ina na yi aure kuma ina da ƴaƴa. Ta wannan ɓangare Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kamilul bashariya, ɗan adam ne shi. Akan yi wani abu ya bakanta masa rai ya ji ba daɗi, akan yi wani abu kuma ya faranta masa rai ya ji daɗi. Yakan ga mutane ya ga wannan ya fi son sa saboda dalili kaza, wannan kuma baya son sa saboda dalili kaza. Wannan bashariya ce kamila ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma baya tashi sama tunda ba shi da fuka-fukai, baya bacewa tunda ba aljani ba ne ba. To amma yuha ilayya, sai dai ana yi min wahayi. Wannan yi min wahayin da ake shi ya maida ni annabi, ya maida ni manzo, kuma a ciki Allah ya zaɓi manzon Allah ya zama shine shugaban manzanni. Amma dan ya zama shugaban manzanni baya nuna kuma shikenan ya zama Allah za a bauta masa, baya nuna cewa abubuwan da yake hurumin Ubangiji ne manzo Allah ya karɓa. A'a, idan aka ce a tsaya a daidaita, an zurfafa, abinda ake nufi da an zurfafa shine an shiga hurumin Ubangiji. Amma ba wai ana nufin akwai wani matsayi da ɗan adam zai iya kaiwa wannan matsayin a ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ba. Manzon Allah sama ya kai kowane mataki da ka sani na ɗan adantaka. A iya inda ɗan adantaka ta tike, to manzon Allah sama zaka same shi a can ƙarshe ya tike, ya ƙure ga baki ɗaya. To amma daga nan bai matsa ya zama Allah ba. Kuma akwai sifofi na mala'iku manzon Allah ba shi da su, domin mala'iku su Allah ya yi su ba su da zuciya irin ta ɗan adam. Su tsarin da Allah ya su tsari ne na daban. Amma duk da kuma Allah ya sanya Annabi sama ya zama ma'asumi ne, baya saba wa Allah, bai taɓa yin abin da zai janyo fushin Allah ba. Yuha ilayya, ana yi min wahayi. A cikin wahayin da aka yi min, annama ilahukum ilahun wahid, lalle abin bautar ku Allah ne shi kadai. Ban ce a bauta min ba, ni mutum ne, ba a bauta wa mutum, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lisanu hali, Allah kadai za ku bautawa, kar ku allantar da ni a sifa ku ce ina yin abin da Allah yake yi. A'a, ku bar wa Allah nasa. Annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan samun lada a wajen Ubangiji, ya ga Ubangiji ranar alkiyama da fuskarsa, yake jin tsoron wato ukubar Ubangiji ga waɗanda suka saba wa Ubangiji, falyamal amalan salihan, to ga hanya, ya aikata aiki salihan. Shine Fudail bin Iyad yake cewa shine ma kana lillahi khalisan, aikin da kai, ma kana lillah, abin da kai dan Allah, wal wajhihi khalisa, kuma kai saboda shi shi kadai, kuma kai shi akan tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka yi bayani a baya. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada mai shi ya hada ibada da ya hada wata ibadar da ibadar ubangijinsa subhanahu wata'ala, kar ya ɗauki wani ya bashi irin matsayin Allah subhanahu wata'ala, domin wanda duk ya isa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da shirka, to Allah subhanahu wata'ala ba zai kalle shi ba ranar alkiyama. Don haka ya zama wajibi mutum ya zama cikakken musulmi, mai da hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sama yana cewa Ubangiji yana cewa, hadisi kudusi ne, ana aghna shuraka an shirk, ni na fi wadatuwa, wato ni ne mafi wadatuwar waɗanda ake haɗa ni da su dangane da abin da ya shafi abin da aka haɗa ni da su. In an haɗa ni da wani, to ni ba ruwana, ni na wadatu, ban yadda a haɗa ni da kowa ba. Saboda haka ni duk wanda kasancewa zai iya haɗuwa da wani yayi wani abu, to ni na fi ƙarfin haka, ni bana haɗuwa da kowa. Duk wanda ya aikata aiki sai ya ɗauko wani ya haɗa ni da shi, ya nufe ni ya nufi wancan, to taraktuhu wa shirkahu, zan ƙyale shi da abin da ya janyo. Saboda haka wannan aya Ta kai matuƙa wajen ɗora mu akan bigire na tauhidi, kuma ita ce aya ta ƙarshe ta 110 a cikin wannan sura mai albarka. Da wannan kuma muka kawo ƙarshen a zamanmakinmu a tafsirin wannan sura mai albarka. In Allah ya kai mu gobe kuma za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratu Maryam. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. A wannan ya ce an samu taimakon sadaka yau 16 ga watan Ramadan 1446, an samu taimakon sadaka ga a gidauniyar marayu ta hannun Usman Kowuna. Wani bawan Allah ya ba shi naira 20,000 ya bayar a sa asusun marayu, kuma yana roƙon a yi addu'a ga mahaifansa. Sannan an samu taimako a harabar Sabana da unguwar Rogo a jiya 15 ga wata, kuɗi naira 5,000 da naira 50. Muna fatan
Zagayawa 'yan agaji.
Zagayawa da 'yan agaji suke yi ba. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba da lada, Allah kuma ya biya buƙata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillah.